نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Yau 5 ga watan Ramadan, hijira annabi na da shekara 1445, wanda ya daidai ga 5 ga watan March 2024. Kafin mu shiga tafsiri, akwai rasuwa da aka yi wa ɗaya daga cikin waɗanda aka fara gwagwarmayar wannan masallaci da su, wata yarinya da ake cewa Hawwa'u mai shekara 18. Allah ya mata rasuwa. Allah ya ji kanta, Allah ya gabarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya sa Firdausul A'la ita ce makomarta. Musulman duk da suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya ba su Firdausul A'la. Mu da muka yi ragowa, Allah ka yawaita kwanakin mu, ka sa mu daɗe, in mun mutu kuma ka sa mu cika da imani.
Amin.
Kowa ba kwa su ku daɗe? A'a, annabi ya ce khairukum man tala wa hasuna. To malam, bismillah. Laysal birra za mu maimaita ko an za muka ce za mu tashi ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Yayi. Dama mun ce wannan shine ci gaban tafsirin da mu dora daga abin da muka tsaya jiya. Da haka ba za mu koma baya wajen ba da ma'anonin ayoyin ba, sai dai guraben da za mu ɗauka na gaba-gaba a dangance da ayar kawai. An tambayi Alhassan bin Ali, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da yake dawowa daga Sham, ka ba mu labari anil iman, a dangance da menene ayyukan imani. Faƙara, sai karanta wannan ayar daga farkonta zuwa ƙarshe. Ya ce duk wanda yake so ya ga ayyukan da su ake kafa imani ko su ne ginuwar imani, ya karanta wannan ayar, ayyukan imani suna cikinta. Kenan laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billah. Kaga imani da Allah imani ne ko ba imani ba ne? Imani da Allah, ka yadda cewa Allah samamme ne, ka yadda da ayyukansa, ka yadda da sunayensa da al-asma wa sifat. Yarda da wa'annan wani ɓangare ne shi ma na imanin dan adam da karuwarsa. Wal yawmil akhir, da kuma yadda da ranar lahira, shi ma imani ne. Domin yanzu ba mu ga lahira ba, duniya muka gani, amma Qur'ani cike yake da ba mu labarin akwai lahira, kuma ya ba mu labarin akwai wanda ba su yadda da lahirar ba, da haka ma Allah ya tabbatar da kafircinsu, inda yake cewa za'amal ladzina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Kamar irin faɗin Allah qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, sai ce me fa sayaquluna man yu'iduna, sai su ce wane ne zai dawo da mu? Sai a ce qul alladhi fatarakum awwala marra, shine Allah. Kaga kenan akwai rana albahsi, ranar tasowa, ranar alkiyama. Da yawa wasu ba su yadda akwai wannan al'akhira, ranar ƙarshe ba.
Kuma Allah ya gaya mana akwai ta, za ta faru. Ina fata mun fahimci wannan. Misali, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ba da labari sai ce ranar gobe kiyama. Wani ya tambaye shi, mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama? Annabi ya ce, me ka tana dawo ita alkiyama din? Kaga da babu ita sai Annabi ya ce ai babu wani abu alkiyama. Amma Annabi ya tabbatar akwai ranar ƙarshe. Dan Allah ya ce wadarul akhiratu khairul laka minal ula bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Sai aka ce me? Kaga wannan yana tabbatar ma akwai me? Al-akhirah. Wannan imani ne na bawa, dole imani da akwai ranar lahira, akwai ranar ƙarshe, wanda yanzu idan mun mutu ni da ku za a kai mu barzakh, shine kwanciyar kabari. Daga tashi daga barzakh kuma ina za ta fi? Alqiyama. Idza zulzilatil ard zulzalaha wa akhrajatil ard athqalaha wa qala al insan ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhala. Kaga akwai ranar da za a girgiza ƙasa ta hambarar da kayan da ta kunsa, ni da kai kenan, da duk wanda aka binne tun daga lokacin Annabi Adam zuwa yau. To wannan ita ce ranar ƙarshe, ranar da kowa zai karɓi hisabinsa. Shi ne kake cewa maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, ita ce dai al'akhira ɗin. An gane wannan ko? To shi ne laysa walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Sai aka ce me? Wal mala'ikati. Da me? Mala'iku. Mala'ikun nan akwai manya daga cikin su, akwai ƙanana daga cikin su, kuma an halicce su ne khuliqa min nurin, daga haske. Akwai mala'ika Jibril, babu mala'ikan da ya kai shi fada a wajen Allah, amma ta fuskar girma akwai mala'ikun da sun fi ma mala'ika Jibril girma. Amma ta fuskar matsayi to babu wani mala'ika da ya kai mala'ika Jibril matsayi. Su kuma mala'iku ginin halittar su ba sa ci ba sa sha. Shi sa Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Kaga mun samu abu na uku kenan, su ma imani ake da su. Shi yasa daga cikin imanin da ake mala'iku da mala'iku shine ba a kin ɗaya daga cikin su, sai dai ka so su gaba ɗaya. Ko da mala'ikan da yake zuwa ya zare ranka ka bar duniya, to wajibi ne shi kuma wannan mala'ikan ka ji kana son shi. Ma'ana mala'ikan maut, I love you, ba I hate you ba, dan zai karɓi ranka. Ina ba ta fahimci wannan. Dan kul man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Kenan duk wanda ya adawa ko ya ki yadda da mala'ika Jibril ya zama kafiri ko bai zama ba? Ya zama kafiri tsantsa wanda zai shiga jahannama ya dawwama. Dole ne tare da ban ga mala'ikun nan ba mu yadda cewa akwai su. Kuma duk wanda zai mutu ba zai mutu ba sai ya ga mala'ika, ko dai sudul wujuh ko kuma su bidul wujuh, ko dai su zo wani da hasken fuska ko su zo wani da bakar fuska. Allah kar ka hada mu da bakar fuska. To kaga shine wal mala'ikati wal kitab. Muka ce a nan al ta al kitab jinsiyya ce da take nuna dukkanin wani littafi da Allah ya saukara ke nufi. To imani da wa kenan? Imani da duk littattafan da Allah ya saukar. Sai aka ce wan nabiyina, da kuma annabawa gaba ɗayan su, mursalai daga cikin su da waɗanda ba mursalai ba, wajibi ne ni da kai sai mun imani da su, sai mun so su, kuma mu yadda cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗara su gaba ɗayan su a matsayi. Shi yasa yanzu nan an tambayi dan gidan Sayyidina Ali, aka tambaya Al-Hasan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda yake dawa daga Sham, ba mu labarin me imani, sai ce a wannan abubuwan zaka yi imani: yarda da Allah, yarda da ranar ƙarshe, yarda da mala'iku, yarda da littattafan da Allah ya saukar, yarda da annabawan Allah gaba ɗayansu. Sai jumlance ma magabata suna yin wannan, idan ka tambaye su abu sai su gaya maka a jumlance amsar, kai ka koma kai wa kanka tafsiri. Yanzu duk wanda ka tambaya, malam yi mun bayani akan arkanul iman, je ka karanta laysal bir, ya isa ko bai isa ba? Sai ka ce, sai ka ƙara da mun ce tunda babu a magana kaddara a nan, ina sai mu ce inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar, sai mu ce to rukunan ma sun cika. Sai dai shi imani nau'i nau'i ne. Imanin wani ya fi na wani, yanda wani ya imani da Allah ba haka wani ya imani da Allah ba. Wani ya yi imani da Allah fiye da yadda kake tsammani, wannan ya jawo da ya roƙi Allah ma buƙatarsa za ta biya, saboda yana yaƙini akan wanda yake roƙa. Wani ko yana ganin Allah nan ma kamar wasa-wasa ne, shi yasa zaka ga aikinsa a dabarbarce yake. Shi yasa malamai suka ce a babin istinbadi imani guda biyar ne, babu na shida. Suka ce akwai al'imani yazidu wa yazid, Akwai nau'in imanin da Allah ya halitta yana ƙaruwa ya sake ƙaruwa, ba a waye gari a ce yayi rauni, sai dai a ce ya ƙaru. Su waye suke da wannan imanin? A halittun Allah kakabban da annaba babu wanda suke da wannan imanin. Allah ya ce liyazdadu imanan ma'a imanihim, imaninsu kullum yana ƙaruwa da ɗoruwa sama da imaninsu na jiya. Idan annabi ya waye gari imaninsa sai dai ya ragu ba dai ya ƙasa ba, ya dai ya ƙaru kai ba dai ya ƙasa ba. Ina ba za mu bayyana wannan. Imani na biyu shine imanin mala'iku. Shi kuma wannan kamar intercellular ta da haka yake, hologramin ne, baya ƙaruwa baya raguwa. Aka ce me hujja? Suka ce faɗin Allah la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kaga iya abin da aka sa su suke yi, babu daɗi. Suna kuma iya tsayawa ne inda aka ajiye su. Wajen umarni sun tsaya za su ba da umarnin da ake so, wajen hani ba sa ƙara koda taku ɗaya. Imani na uku shine imanin wa? Imani na imaninka. Shi kuma wannan yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'asiya, yana ƙaruwa gwargwadon yadda ka yi wa Allah da'a da biyayya, yana raguwa gwargwadon yadda ka saba wa Allah. Duk cikin mu nan babu wanda imaninsa baya ƙaruwa wata rana kuma wata rana ya samu rauni ba kamar yadda yake jin sa ajiya ba. Misali, yau ka tashi kana da kayi azumi, ka halarci jana'iza, kayi sadaka, kayi alheri, kayi sada zumunci, sannan ka kame bakinka baka yi gibar kowa ba. Ai ɗanɗanon imaninka na wannan ranar na musamman. Amma ranar da ka tashi kai gibar wani, ka ƙi yin alheri, ka ƙi zuwa ka sadar da karantarwa ko ayyukan alkhairi, daga cewa imaninka baya da ɗanɗanon wancan na jiya. Shi yasa imanin mu'minai tun daga kan matsayin sayyidina Abubakar zuwa ƙasa yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siya. Shi yasa wani sahabi Hanzala ya samu sayyidina Abubakar ya ce ni fa ina ganin nafaqa Hanzala, kamar na tsinci kaina a wani ɓangare na nifaka. Sai na bari ce me yake faruwa da kai? Yace idan muna gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muna kwankwadar ilimi da karatu da wa'azi, ya ce sai in ji imani na ya cika baya raurawa. Yace amma idan naje gidana muka yi wasa da iyali, muka yi wasa da yara, sai in dinga jin bana jin wannan abun da nake ji a gaban Annabi. Yace ina ganin kamar na samu munafunci ne a raina. Sai na Abubakar ya ce irin wannan abun da kake ji ni ma ina ji, mu je gaban Annabi mu tambaye shi yaya hukuncin imani. Kaji fa magabata suna tambayar yaya hukuncin imani. Shi yasa har sukan zama wani lokaci su ce ta'alau ku zo mana mu dan zauna nu'mini sa'atan, mu dan gaya wa juna abin da zai ƙara mana hauhawar imani na awa ɗaya ko biyu ko uku. Yanzu ina kake samun wannan? Wanda mutum zai zo ya ce zauna karanto min wani abu da zai ƙara min imani, ni ma in karanta ma wani abu da zai ƙara ma imani. Da sayyidina Abubakar da Hanzala suka ɗunguma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka gaya mai halin da suke ciki. Sai Annabi ya ce ai da za ku iya riƙe imanin ku lokacin da kuke gabana, ce da mala'iku za su sako su dinga yin musafaha da ku, kuna kallon su suna kallon ku. Yace sai dai imani irin naku sa'atan fasa'a, lokaci ne zuwa lokaci, ma'ana lokaci ya ƙaru wani lokaci ya kaga yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Wannan shine nau'in imani na nawa kenan? Na uku. To na huɗu babu na biyar, suka ce shine imanin shedan. Ai ya taba yin imani, amma tun da ya saba wa Allah ya kangare, ya wa Allah girman kai, aka kore shi daga aljanna. To tun daga wannan ranar sai dai imanin sa ya ragu, ba dai shi kuma ya karu ba. In dai an waye gari shedan sai ya sa an yi barna, kuma wannan alama ce da take nuna imanin sa ya zabta ne. Kaga kenan imanin sa yunaqis wa yunaqis wa yunaqis. Kaga guda nawa muka samu kenan? Guda huɗu. Na farko yazidu wa yazid liyazdadu imanan ma'a, sai na mala'iku la yazidu wala yanqus, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Sai imani na me? Na gama garin mutane, shi kuma yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'asiya. Sai imanin shaydan yunaqis wa yunaqis wa yunaqis. Ina ba ta fahimci wannan.
Na'am.
Wannan an tambaye shi yake cewa imani, sai ya ce a karanta wancan aya. Ya zo daga Abdullahi dan Abbas da ya zo zai fassara laysal birra an tuwallu wujuhakum, ya ce ya'ani fi sala, ana nufin ba wai ku takaita zuwa ga sallah ba, ai ita kanta sallah din ita ma imani ce ko ba imani bace?
Allah ya ce wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum, Allah bai kasance zai tozarta sallar ku ba. Kaga sai aka kira sallah a mazaunin me? Imani. Yaqulu laysa albirra an tusallu wa la ta'malu. Yace abin da ake nufi shine ba nagarta ba ne, baya takaita aikin nagarta shine an tusallu, a ce za ku yi sallah kullum, wala ta'malu, kuma ba za ku yi ayyuka na gaba ba. Ku ce kun takaita zuwa ga sallah kawai, amma ragowar ayyukan alkhairi ba za ku aikata ba. Yace fa haza hina hawwala min Makkah ila al-Madina, wannan loka ya faru ne sanda aka juya daga Makka zuwa Madina. Wa nazalat al-fara'id, aka saukar da farillai, wa haddada al-hududa, aka saukar da haddoji. Fa amara Allah bil fara'id, sai Allah ya umarni da farillai, wal amala biha, da aiki da su. To ga wani fiqhu guda ɗaya da za mu ƙara fitarwa a ƙarƙashin wannan surar wanda jiya ban fitar muku da shi ba. Fiqhu shine sallah da aka ba da umarni a wannan ayar guda biyu ce. Akwai ta farilla, akwai ta me? Nafila. Sannan zakka da aka bayar a wannan ayar guda biyu ce, ita ma akwai ta farilla, akwai ta me? Akwai ta nafila. Ya za a yi mu iya ciro ta? Idan ka ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, me za a yi? Me za a yi a gurin? Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. In an fuskanci al-qibla me ake yi? To ita ce sallar farko. Kaga kenan nan sallah ake magana. Ku ce kawai kun kalli alƙibla da sunan ku yi sallah, in ku musulmai ne ku kalli Ka'aba, in ku Yahudawa ne ku kalli Baitul Maqdis, in ku mushrikai ne ku kalli alƙibla ku inda kuke kalla. Ina ba ta fahimci wannan. Kaga ashe a nan su ma ana musu magana ne akan sallah. To wace sallah ake nufi a nan? Sallar me? Nafila. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, a nan salatin nafila ake nufi. To ina za mu samu sallah ta biyu? Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakina wa bana sabili was sa'ilina wa fil riqabi. Sai me? To sallah ta biyu kenan ta zo. To wa aqama as-sala a nan ita ce salatul fara'id. Kaga mun samu nafila, mun samu me? Mun samu farilla. To haka ita ma zakka ta maimaito a nan sau biyu. Da aka ce wa atal mala ala hubbihi shine zakatu amwalikum, amma nafila ake nufi a nan ko farilla? Nafila ake nufi. Zakkar da ba kyautar da ba wajibi ba, zakkar da ba wajibi ba. Amma da aka ce wa atal mala ala hubbihi, kowa da ya san shine kyauta da dukiya. To zawil qurba wal yatama wal masakina wa bana sabili was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-salata, sai me? To zakka kuma ta wajibi yanzu ake nufi. Kaga kenan mun sami me? Salatani da me? Zakatani. Salloli guda nawa? Biyu. Da zakka guda nawa? Biyu. Kuma koyaushe annabi guda biyun nan yana bayani akan su. La yazalu abdi yataqarrabu alayya bin nawafil hatta me? To in kai gaba yayi magana an-nawafil, an-nawafil a nan su ne me? Sallolin da suke me? Na nafila. Amma kuma a gaba sai a yi maka magana kuma akan sallah wacce take ta wajibi. In an yi magana akan sadaka, can gaba kuma sai a zo a yi maka akan zakka wanda yana nufin wajibi. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Ya zo daga Abul Aliya min dariqi Rabi ibn Anas yake cewa kanatil yahud tuqbil qibala al-maghrib, Yahudawa suna kallon maghrib, wa kanatin nasara tuqbil qibala al-mashriq, suna kallon alqibla su shine al-mashriq. Fa qala Allah, sai Ubangiji ya ce da su laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi, yaqulu hadha kalamul iman. Sai Abul Aliya ya ce da Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, ya ce hadha kalamul iman, ya ce wannan shine haƙiƙanin maganar imani. In ka karanta wannan ayoyi da abin da suke ciki, ya ce tsantsar imani yana nan, wa haqiqatul amal, sannan kuma zaka samu tsantsan tsagwaran aikin da aka fi so bawa yayi, duk ya ƙunshi a wannan ayar. Kenan yanzu wannan ayar ta ƙunshi abu guda nawa? Guda biyu. Bayani akan tsantsar imani da kuma bayani akan tsantsar me?
Tsantsar aiki. Ina tsantsar imani yake? Walakin albirra man amana billahi wa me wal yawmil akhir wa me wal malaikati wa me wal kitabi wan nabiyina. Wannan tsantsar me kenan? To tsantsar aiki fa, wa atal mala ala ihsani ne, aiki ne ko ba aiki ba ne ba? Zawil mai qurba wal yatama wal masakina wa bana sabili was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-sala. To wa fir riqabi nan duk aiki ne na ihsani tsakanin bawa da ƴan uwansa bayi. Mun fitar da wannan. Sai kuma tsantsar aiki na ibada, wa aqama as-salata wa atu az-zaka, sai da sallah da kuma me ba da zakka. Ayyuka ne ko ba aika ba ne ba? As-sala ibada ce badaniya, a yayin da zakka kuma ibada ce malliya. Wancan ibada ce da ta ƙunshi mai gangar jiki. Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Di yanzu menene yake motsawa? Gangar jiki da harshe. Ina ba ta fahimci wannan. Da ka ce Allahu akbar, zaka daga hannu, zaka ɗora hannunka a kan ƙirji, sannan zaka fara qira'a. Aiki ne ko ba aiki ba ne ba? Ina ba ta fahimci wannan. To shi sa idan ka kasa ayar kuma ta wannan ɓangaren guda biyu, ta shafi tsantsar me imani, sannan ta tsabi tsantsar me aiki. Ayyukan kuma nau'i biyu, na al'amalu bainal abdi wal khalq, ina ba ta fahimci wannan, da kuma al'amalu bainal abdi wa rabbih, tsakanin bawa da wa kenan? Da ubangijinsa. Ina ba ta fahimci wannan. To shine abin da wannan malami yake nufi a wannan ayar. Abul Aliya ya ce haza kalamul iman, magana ake ta tsantsar imani, wa haqiqatul amal, da tsagwaron aiki na gaskiya. Yace wannan ayar ta kunshe su. Yanda ya fassara din naka Imam Hassan al-Basri ya fassara. Ya zo daga Mujahid da ya zo laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, ya ce walakinnal birra, abin da ake nufi da tsantsar nagarta, ma sabata fil qulubi, shine abin da ya dasu ya ginu a cikin zuciyar bawa, min ta'atillahi, na daga yi wa Allah ne. Ai ba a san imani ya zama bai tabbata ba. Ba a san yaddarka da Allah ya zama bai tabbata ba, yaddarka da ranar lahira ya zama bai tabbata ba, yaddarka da mala'iku ya zama bai tabbata ba, da littattafan da aka saukar ya zama bai gina a zuciya ba, yaddarka da annabawa ya zama shi ma bai gina a cikin zuciyarka ba. Wannan ya zama rusasshen imani kenan. Amma so ake an ta'budallaha ka annaka, ka ji cewa lalle fa Allah nan akwai shi, ba maganar wasa bace ba. Mala'ikun nan haka ne, Annabi Muhammad gaske ne, annabawa gaskiya ne. Ina ba ta fahimci wannan. Ka haƙƙaƙe aka ka ƙudurce. Ina ma za ku yi wannan ƙudurin da za ku yi mamakin yadda ayyukanku za su sauya. Kowa ya ji cewa yanzu ba muna ganin Najeriya an shiga halin kunci da wahala da rayuwa ba. Na rantse da Allah da za mu imani na gaskiya, za mu yi mamakin yadda Allah zai sauya cikin ƙanƙanin lokaci. Walau anna ahlal qura ne amanu wattaqau, me zai faru? La fata'ana alaihim barakatin minas sama. Imanin ne ya rauni, sai sa annabi ya rubuta wasu mutane ya ce law kana al iman inda surayya latanalahu rijalun min faris. Ai imani in ya ginu da gaske to babu wani abu wanda baya yiwa. Shi yasa sahabbai suke cewa idan imanin ka ya kai imani, wallahi zaka ɗauki Uhud aka da imani sai ka ɗauki wannan daladin ka wuce da ita. Ba wani abu da baya yiwa in dai da imani, babu shi. Shi yasa ai Allah ya ce wa kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kaseeratan bi iznillah. Menene ya tasiri? Imani. Kaga ɗan kaɗan ne amma sun yi tasiri akan mutane ne da yawa. Wani ya tambayi Abdullahi dan Umar ya ce hal ashabu rasulillahi yadhakun, shin sahabban annabi na dariya? Yace suna dariya. Yace na'am yadhakuna, suna dariya, walakinnal imana fi qulubihim a'zamu min aljibal. Yace sai da duk imanin da yake cikin zukatansu ya fi dutse kafuwa a cikin zuciya. Idan imani ya kai gejin da ake so, babu abin da baya tabbatarwa, babu shi. Raunin imani shi yake sa ake ganin kaza na da wahala, kaza ba zai yi ba, kaza ba za a iya samar da shi ba. To wannan alama ne na mutanen imanin su yana da rauni. Allah ya kare mai tsari.
Amin.
Shi yasa ce walakinnal birra ma sabata fil qulubi min ta'atillah. Nagarta shine abin da ya gina a zuciya ya kafu na daga yi wa Allah biyayya. Ya zo daga Mujahid bin Jabr yana cewa yayi irin wannan bayani da Mujahid yayi, amma ya ƙari wa zada fi awwalihi, yake cewa as-sujud, da yin kuma sallah din, dan as-sujud a nan yana nufin yin sallah. Muqatil bin Hayyan shi ma haka ya fassara, shi ma haka ya fassara wannan aya. Muqatil bin Hayyan ya ce laysal birra, ya ce ya ani taqwa, ce baya takaituwa biyayyar Allah, baya takaituwa nagarta in babu taqwa. Ce duk wata nagarta ana son mai shiga cikin ta? Taqwa. Shi sa ƙarshen ayar aka ce ulaika humul muttaqun. Duk wannan abubuwan da aka lissafo aiki ne na waɗanda suke jin tsoron Allah. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina walakin albirra zuwa ƙarshe sai ya ce annahu haqq, cewa duk wannan abubuwan da aka lissafa gaskiya ne. Shi ne Sa'id ibn Jubair abin da ya fassara kenan. Na san ba ku fahimci me ake nufi ba. Walakin albirra man amana billahi, ko ba ka ba ne ba? Walakin albirra man amana billah, sai ka ce Allahu haqqun, Allah gaskiya ne. Wal yawmal qiyamati haqqun, rana alqiyama mecece? Gaskiya ce. Wal mala'ikatu haqqun, mala'iku ma menene? Gaskiya ne. Wal kitab haqqun, su ma littattafan da Allah ya sarkar menene? Gaskiya ne. Wan nabiyina, annabawan duk da Allah ya sako, haqqun, gaske ne, Allah ya turo su. Ina ba ta mu wannan. Yace shine asalin ma'anar ayar, cewa walakin birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina annahu haqq, cewa duk wa'annan gaskiya ne, babu wanda yake ba gaskiya ba ne ba ɗaya daga cikin su. Gaskata su haƙƙun ne, yadda da su haƙƙun ne, ƙudiri da su haƙƙun ne, samuwar su haƙƙun ne. Ina ba ta bayyana wannan. Suna nan akwai su, haka yake. Qala Muqatil bin Sulaiman ya ce walakinnal birra man amana billah, ya ce saddaqa billahi bi annahu wahidul wahdahu la sharika lahu, shine saddaqa billahi, wanda ya gasgata ga Allah, bi annahu, cewa Allah wahdahu la sharika lahu, baya da abokin tarayya, wal yawmil akhir, idan an ce kuma imani da ranar lahira, wa saddaqa bil ba'th alladhi fihi jazaa'ul amal, da gaskata cewa akwai lokacin da za a tashi alkiyama kuma a ba da sakamakon aiki, bi annahu ka'in, kuma wannan ranar za ta zo ta tabbata, wal mala'ikati, imani da mala'iku, wa saddaqa bil mala'ikati, ya gaskata su ya ce eh kware akai su, wal kitabi wan nabiyina, ya gaskata cewa akwai littattafai wanda Allah ya haɗa littattafan da annabawan da aka turo su. Sufyan ibn Sa'id as-Sauri yake cewa walakin albirra man amana billah, qala ya ce anwa'il birri kulliha, ya ce imani nan da nau'in sa gaba ɗaya ma ake magana. An gane wannan? To akwai wani asar wanda idan ka alakanta shi da wannan surar zaka ga cewa sun yi kama. Hadisi ne ingantacce, shi ne hadisin Umar bin Khattab, hadisul Jibril. An Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فاخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. قال فأجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال أخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال أخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة عراة آلة الرعاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال ثم انطلق فلبست مليا ثم لي: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. Kaga wannan hadisin ya fassara ayar gaba ɗayanta, har da ziyada na wasu al'amura. An fahimci wannan ko? To ba na son mu shiga fassarar wannan hadisin dan zai jaye mu akan ba zan iya tsallake wasu gurabai ba, sai mun yi magana kansu. Kamar fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, fassara biyu malamai suka yi. Shin annabi ne ya jingina gwiwarsa zuwa gwiwar mala'ika, ko mala'ika ne ya jingina gwiwarsa zuwa gwiwar annabi? Wa wada'a yadayhi ala fakizaihi, annabi akan cinyar karan kansa ya zauna, ko kuma ya sa hannunsa, ko akan cinyar mala'ika Jibril? Wannan shi ma da sabanin fassara wajen malamai. Amma ka je ka duba shari'a arba'una nawawiya na Ibnu Daqiq al-Eid, ya kawo mas'alar, ya kawo dalilai. Dalilan Ibnu Daqiq al-Eid a nan ni ma su ne dalilai na. Abin da ya tafi da shi a nan ni ma shine abin da na tafi akan sa. Wa wada'a kaffaihi ala fakidaihi, cewa shi annabi a karan kan cinyar sai sa, ko akan cinyar mala'ika Jibril ya ce. Wa qala: ya Muhammad. Sai mala'ika Jibril, kaga yanzu farko mun samu labarin zuwan mala'ika Jibril, kenan akwai mala'ika ko babu? Kaga wal mala'ikatu ya tabbata. Samuwar cewa annabi ake ba labari wannan biyi ne ya tabbata. Ina ba ta fahimci wannan. To ya Muhammad, akhbirni anil islam. To ana magana al-islam ba shine al-iman ba, al-iman ba shine al-islam ba. Idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Ina ba ta fahimci wannan. Qala rasulullah: al-islam an tashhadu an la ilaha illa Allah, walakin al-iman man amana billah. Ya fito ko bai fito ba? Wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu salah. Ina ba ta fahimci wannan. Babu wa tuqimu salah a ciki? Wa aqama as-salata wa atu zakka. Ya fito ko bai fito ba? Wa tu'ti zakka ya fito. To ga ƙari ma, wa sawmi Ramadan wa hajjil bait in istata'ta ilayhi sabila. Qala: sadaqta. Qala: fa ajibna lahu. Sai mala'ika Jibril, bayan annabi ya bashi labarin mai musulunci, sai ya ce: sadaqta. Ai na gaya muku cewa akwai arkanul islam dama a cikin wannan ayar, shine as-salatu waz-zaka, wanda su muka gama magana yanzu kenan. Wa tuqimus sala wa tu'tiyaz zaka wa tusawmi Ramadan wa tahajjul bait in istata'a ilayhi sabila. To wannan ya nuna maka kenan hadisi ne yake fassara ne aya. Ina ba ta fahimci wannan. Yanzu a ayan nan ba mu ji ambatan Ramadana ba, amma a sharhin annabi yanzu Ramadana yayi me? Ya shigo. Hajjul baiti yayi me? Ya shigo. Kuma tare da akwai ambatan Ramadana a wasu ayoyi. Shahru a cikin ma dai surar, shahru Ramadana allazi unzila, to kuma akwai alhajju ashhurun diddi a cikin sura ɗin. Ina ba ta fahimci wannan. To amma hadisi a nan sai ya tattaro ma duk abin da yake ne yake fassara maka shi. Qala: sadaqta. Qala: fa ajibna lahu. Yace sai muka yi mamakin sa. Yas'aluhu wa yusaddiquhu. Qala: fa akhbirni anil iman. Sai ya tambayi annabi, shi mala'ika Jibril, ba ni labarin imani. Qala: an tu'mina billahi. Yace imani shine kai imani da wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Duk mun karanta wannan a cikin ayar.
Na'am.
Wa tu'mina bil qadari khairihi, shine muka nemo a wata ayar daban muka jona. An gane wannan ko? Qala: sadaqta. Qala: akhbirni anis sa'a. Ba ni ta labari a dangance da me? As-sa'a shine wal yawmil akhir din dai. Har yanzu yana da alaka da me? Wal yawmil akhir. To sai ya ce a akhbirni anil ihsan ne ko sa'a? A akhbirni anil ihsan. Qala: an ta'budu Allah ka annaka, fa in lam takun tarahu fa innahu. To kaga a nan yanzu maganar me ake? Ikhlasi. Duk abin da zaka bayar, duk abin da zaka aikata, dan wa zaka yi? To sai ka dawo da baya ka ce wa atal mala ala, kaga kenan bil ikhlas, zawil qurba bil me? Ikhlas, wal yatama bil ikhlas, wal masakina bil ikhlas, wa ibn as-sabil bil ikhlas, was sa'ilina bil ikhlas, wa fi riqabi bil ikhlas. Duk wannan ayyukan da zaka yi ana buƙatar ihsani ya shigo me? Ya shigo cikin su, ya zama dan Allah ka gina aiki. Ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yara. In muku manta ba, dazu dazu na ce muku wannan gaɓoɓi gaba ɗaya ihsani ne tsakanin bawa da ɗan uwansa mai da bayi. To sanda zaka yi ihsani tsakaninka da bayi, dole kuma ihsani tsakaninka da Allah ya shigo. Shine zaman abin da zaka yi wa ɗannan bayin dan wa zaka yi? Ba dan kai musu gori ba. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Kaga kenan dole ihsani tare da Allah ya shigo sanda su kansu zaka yi bayi ihsani din.
Ina fatan dai ana fahimta ta.
Na'am.
Qala an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Qala fa akhbirni an as-sa'a. To shine magana al-yawm al-akhir din. Qala mal mas'ulu anha, wanda yake tambaya akan ta da wanda ake tambaya, kaga kenan as-sa'il wal mas'ul bi a'lam, duk su sani ba. Malaika Jibril bai san sanda za ta tashi alkiyama ba, haka Annabi Muhammad ma bai san sanda za ta tashi alkiyama ba.
Na'am.
Yas'aluka wa yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, sai Allah ce mai qul ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Ba wanda ya san lokacin ta sai wa? Sai Allah. Qala akhbirni an amaratiha, to ka bani labari a dangance da amaratiha, alamominta. Sai manzo Allah ya gaya masa wannan gaba ɗaya. Mun gane wannan?
Na'am.
To sai gaba ta biyu, wa atal mala ala hubbihi. Mun yi bayanin wa atal mala ala hubbihi jiya. Mun ce yana da wajihi guda nawa? Guda nawa? Guda uku. Wanne da wanne? Ko kun manta? Wa atal mala ala hubbihi shine me? Ala hubbihi lillah. Zai ba da dukiya ne saboda san da yake wa Allah da imanin da yayi da wa Allah. Wa atal mala ala hubbihi ma'a hubbihi lil mal. Zai ba da dukiya tare da tsananin san da yake son yake wa dukiyar. Allah ya ce wa tuhibbuna al mala hubban jamma, kuna son dukiya so mai yawa na tattarawa. Ina fata an bayyana wannan. To tare da wannan san kuma mutum ya doge ya yi wa Allah biyayya ya fitar da dukiyar ya bayar. Sai gaba ta nawa? Uku. Wa atal mala ala hubbihi, ya ba da ita dukiyar ga wanda yake so. Kamar matarka, ai kana santa kuma kana bata kuɗi, kamar babarka, kamar mahaifinka, wannan duk kana son su sai ka ba su kuɗi. Kamar budurwar da kake nema, duk da dai Bahaushe ya ce ba kyauta ba ne ba dan zawara ko ba uwarsa ake so, ko ba haka ba ne ba? To wanda kaga ya ga yar wata ya dan bashi dan wani abu, ya baba su yake so ya aure, dan zawara ba zawara kenan. An gane wannan? Sun ce ba kyauta ba ne wannan. A kyauta ne mana. In dai mutum ya sa ikhlasi dan Allah yayi, ba wani abu yake nema in return ba, in auren bai yi ba ba zai gori ba, dan Allah ya ko ba dan Allah ya ba, dan abu biye yayi, dan ya gina soyayyarsa da gefe guda kenan. Kuma sannan ta dan samu daɗi a ranta, ta san cewa wannan mai santa ne na gaskiya, dan wannan ya gina kyautarsa, kyauta ta yi kenan malam. Shine wa atal mala ala hubbihi. An gane wannan ko? Ya zo daga Abdullahi bin Mas'ud a ƙarƙashin fassarar wa atal mala ala hubbihi, qala yuti, ya ce shine wanda zai yi kyauta wa huwa sahihun, sanda yake da lafiya. Ka san wani sai ya ga bai da lafiya sai ya fara ba da wasiya, a ɗauki kuɗi na na kaza a gina masallaci. To ba a san irin wannan kyauta. Ina ba za mu bayyana wannan. A gina islamiyya, a sai tabarmi da butoci a kai masallaci. Me ya faru? Baya da me? Baya da lafiya, amma da lafiyarsa kalau ba zai ba. Kaga ya rushe ba a nan wa'atal mala ala, ko ba ku gane ba? Lafazin wa'atal mala ala hubbihi shine sanda yake da lafiya, ba wani abu ya tarazana shi ba, ba wani abu yake tsoron zai zo ya cin masa ba, a'a garau yake ya ɗauki kuɗin ya bayar. Mun gane ma'anar? Shahihun ya ce kuma sanda zai ba da kuɗin yana so, yana da sha'awar haka, ya danne rawarsa kawai ya bayar da daɗin rai. Wa ya'malu al'aish, kuma ya ba da kuɗin a sanda yana tsammanin tsawon rayuwa. An bayyanci wannan? Wa ya khafu al-faqr, ya bayar kuma yana jin tsoron talauci. To wannan shine wa atal mala ala hubbi. Ya zo daga Abu Huraira, daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah ya ce afdalus sadaqati an tasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'malul baqa, kana tsammanin wanzuwa da dadewa, wa takhshal faqr, kana jin tsoron talauci, amma tare da haka ka bayar. Ba ma kyautar da Allah ya fi so kamar mutum yana cikin matsatsi yayi kyauta, dan wannan kyauta ce ta masu imani. Wala tamhil, kar ka jinkita kyauta, hatta iza balagatil hulquma, har sai rai ya zo maka makwarkwada.
Sannan sai ka fara cewa to bari in ba da kaza, bari in ba da kaza. Qulta, sai ka fara cewa li fulanin kaza, to a ɗauki kaza a ba wani naira kaza, wa li fulanin kaza, wani ma a ɗauki kaza a bashi. Ala, ku saurare ni mana, wa qad kana li fulan kaza ma da kuke gani fatin dadewa, filin nan ba nawa ba ne, na wane ne. Me ya gani yanzu? Mutuwa. To ba a san irin wannan. Wannan duk wanda ya irin wannan bai amsa faɗin Allah wa atal mala ala hubbihi ba. Kenan wane ne ya amsa wa atal mala ala hubbihi? Wanda ya bayar yana da lafiyar sagarau, wanda ya bayar ba tare da tsoron talauci ba, wanda ya bayar ba tare da yana tunanin zai daɗe ko ba zai, kawai dai ko yaushe ya zama kyauta al'adar su ce, ɗabi'a su ce. Kaga shine wa atal mala ala, ba wani ne ya matsa masa ba, ba kwata ba ƴan fashi ne suka tsare shi ya ɗauka ya ba su ba. Wannan ba baya cikin wa atal mala ala hubbihi. Yanzu haka kawai ka ɗau kuɗi ka ba wani kyauta cikin nishaɗi, Ramadan ya zo, ka sai kayan abinci ka bayar, duk yana ƙarƙashin wa'atal mala ala. Da Allah mun fahimta ayar ko ban fahimta ba? Wa'atal mala ala hubbihi. To ka sani fa sharadi ne duk sanda zaka ba da kuɗi ya zama ala hubbika ne, ya zama a bisa san ranka ne. Ina fata an fahimci wannan. Wannan ita ce cikar kamalar kyauta, wa'atal mala ala hubbihi. An gane wannan ko? Shine wa atal mala ala hubbihi. To suwa zai ba kuɗin? To a nan wa atal mala ala hubbihi, zakka ce ta wajibi wannan ko ta nafila? Eh? Anan zakka ce ko nafila? Nafila ce. Ai zakka ta zo a gaba ko? Wa ata wa qamu salata. Yanzu nan duk wa atal mal ala hubbihi magana ake ta kyauta da zaka yi a radin kanka. Zakka ko kana so ko baka so ai zaka bayar ko? Sai dai an fi so ita ma ka bayar ala me? Ala hubbi. An tambayi Isma'il bin Salim an Amir Sha'abi sami'tuhu su'ila, ya ce naci an tambayi Amir Sha'abi hal ala ar-rajul haqqun fi malihi siwa zakka, shin akwai wani haƙƙi a dukiyar ɗan adam wanda ba na zakka ba? Kun gane ma tambayar? Akwai wani haƙƙi da ake nema ɗan adam ya dinga fitarwa banda kuma haƙƙin zakka a cikin dukiyarsa? Qala na'am, ya ce eh akwai. Wa tala hadhihi al-aya, sai karanta wannan ayar, wa atal mala ala, wa atal mala ala. Kun gane ma'anar? Kenan yanzu nan wa atal mala ala hubbihi ba zakka ake nufi ba. Ina ba ta fahimci wannan. To ya za mu gano wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa banas sabil was sa'ilina wa fir riqab? Ina ba ta fahimci wannan. Isma'il Suddi yake cewa anna hadha shay wajibun fil mal, ya ce wannan fa wajibi ne a cikin dukiya. Haqqun ala sahibil mal an yaf'alahu siwa alladhi alayhi min az-zaka, ya ce haƙƙi ne da zai fitar sabanin wanda yake kansa a zakka. Shi zakka da ma wancan daban ne. Yace amma wayannan shi ma haƙƙi ne mutane suke bin sa. Duk wanda yake da kusanci da kai haka kawai yana buƙatar kamar isani, wajibi ne ka dinga yi time to time. Amma sai dai ba irin wajibcin da yake kan mewa zakka ba. Ina ba ta ambaci wannan. Ka dinga dan fitar da dukiyar marayu, haƙƙin marayu, haƙƙin miskinai, haƙƙin Ibn Sabil da makamantansu. An gane wannan ko? Shi sa aka ce zawil qurba. To wannan kuma ya nuna kenan duk sanda mutum zai fitar da dukiya da wa zai fara? Ha? In dai zaka fitar da zakka ko dukiya ta rara, su waye farko? Zawil qurba, ɓangaren baba, ɓangaren mama, su ne zawil ne qurba. Makotanka su ma zawil qurba. Ina ba ta fahimci wannan. Ƴaƴanka su ma suna cikin zawil qurba, wallahi suna ciki. Matarka ma tana cikin zawil qurba. Ina ba ta fahimci wannan. Dan zawil qurba ma ba sama da ita yanzu. Dan wasu ina gaya ma haka malaman tafsiri suka faɗa, wasu sun gabatar da iyalinka ma sannan iyayenka. Suka ce zawil qurba matarka da ƴaƴanka. Saboda manzo Allah ya ce ibda biman ta'ul, ka fara da waɗanda kake ciyarwa kake ɗaukar nauyi. Su wa kenan?
Matanka da 'ya'yanka. Ina ba zan binci wannan. Ba na son mu kutsa da yawa, amma akwai akwai wata mas'ala. Shin idan yanzu ka nemo abinci, su waye suka fi haƙƙi da shi, iyayenka ko matanka? Matanka. Shine abin da ya fi inganci. Amma alal haƙiƙa ni ba zan bar uwata da yunwa matata ta koshi ba, ba zai yi ba wallahi. Ina ba ta fahimci wannan. Na farko dai akalla waccan ta tsufa ko kuma ita ta haife ni, wannan kuma matata ce da ɗan ƙuruciyarta ma ɗan jure na ɗan wani lokaci. Ina ba ta fahimci wannan. Abin da muke roƙo Allah ya sa mu fi ƙarfin buƙatun iyayen da kuma matan gaba ɗaya. Amma wannan shine zawil qurba, sunewa ya'ani alqaraba, qarabatuhu, makusantanka. Ai kowa ya san su ai makusantansa a nan, babu wanda za a ce bai san makusantansa ba, makutansan masu kusanci da shi ba. Al'asan mu'allaqatu bil aya an Ummu Kulthum bint Uqbah bin Abi Mu'ayt tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Rasulullahi ya ce taji na annabi yana cewa afdalus sadaqati ala dhirrahimi, mafificiyar sadaka ita ce wanda mutum zai bawa zirahimi, wanda suke da mai arrahim, zumunci. Ai arrahim ɗin nan daga mahaifa ne, kaga zai ɗauki ma'anar wanda kuka fito ciki ɗaya, wanda kuka fito me ciki ɗaya. Ha? In mun ɗauke wa nuqirru fil arhami, ai shi ne arrahim, zumunci, wanka uwa ɗaya uba ɗaya, ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya, anwarka yayanka uwa ɗaya uba ɗaya, ko wacce kuke me uba ɗaya. Me yasa za mu ce wanda kuke uba ɗaya? Eh? Saboda faɗin Allah ya khurju min bayna sulbi. Ha, ko ba ku gane ba yanzu? Karatun ne ba zan iya yin sa watsa watsa ba, amma ku gane. Ina ba ta fahimci wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya, kuna da arrahim ko ba ku da shi? Shi ake cewa shaqiqi. Amma wanda kuka fito uba ɗaya, kuna da arrahim ko ba ku da shi? Dukkanin ku waye babanku? Mutum ɗaya ne. Abin da ya fita daga jikinsa ya samar da wancan, shi ne abin da ya ƙara fita daga jikinsa ya samar da ne. Bambancin gurin shimfiɗa ne ya bambanta. Ba ku gane wani? Ba zan mu wasu abu wallahi, sai dai ku gane. Amma iya abin da zan iya yi kenan. An gane wannan ko? Ya zo daga hadisin Salman bin Amir Dabbi qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce as-sadaqatu 'ala al-miskini sadaqatu, sadaqar da mutum zai ba mai miskini sunan ta sadaka. Wa ala zi rahimin isnatan, ya ce amma wanda kuke da zumunci sadakan nan lada biyu ke gare ta. Kenan ka ɗau miskini ka ba kuɗi, ladan ka nawa? Har yatim ma ladan ka nawa? Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatima. To amma idan wannan ne na arrahim, kana da lada nawa? Sanda ka bashi kuɗi yana ɗaukan ma'anar ka sadar da me, gashi kuma ka bashi me. Shi sa annabi ya ce sadaka biyu ce, sadaqatun wasilatun. Abu nawa kai a lokaci guda? Biyu. Kana da ladan sadaka kuma kana da me? Ladan sila. Mun gane ma'anar?
Na'am.
To, an Zainab imrata Abdullahi bin Mas'ud, daga Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud, qalat tace sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi annabi, atujzi'u anni an sadaqati an nafaqatu ala zawji? Tace yayi idan zan yi sadaka na bawo mijina, wa aitami fi hijri, da wasu marayu da nake kula da su a ɗaki na. Qala, sai annabi ya ce laki ajran, kina da lada nawa? Kina da lada nawa? Lada biyu, ajarus sadaqati wa ajarul qaraba. Kina da ladan kin yi sadaka, sannan kina da ladan kina da kusanci. Babu wanda yake da kusanci da ke sama da me? Mijinki. Mun gane wannan ko ba mu gane wannan ba?
Na'am.
Ba ke da wanda kike da kusanci da shi sama da wa? Mijinki. Shi yasa wata mata mai kuɗi lokacin sahabbai za ta fitar da zakka. Abin da ya faru da ita shine gashi za ta yi zakka, amma tana ganin mijinta bai halatta ya ci zakka ba. Shi kuma ya ce wallahi ya halatta in ci zakka, sai kin bani. A'a, ba zan baka ba. Ta ce to aiko sai dai ka je ka tambayo annabi ya halatta ka ci ko kar ka ci. Ya ce a sai dai ke ki je ki tambayo shi, ni ba zan je ba tunda ni za a bawa. Ta je ta tambaye annabi, annabi ya ce ya halatta ki bashi. Kenan ya halatta mace ta ba mijinta mai, to miji ya ba matarsa ba ya halatta ba, sai dai kai mata ihsani, amma ba ta cikin wanda zaka ba mai, ba ta cikin wanda zaka ba. Mun gane wannan?
Na'am.
Wa ibn sabil allazi yamurru alayka wa huwa musafir. In an ce wa ibn sabil wal yatama wal masakina wa ibn al wa ibn sabil, da wanda yake kan tabarki. To wanda yake kan tabarki, malamai suka ce allazi yamurru alayka wa huwa musafir, wanda ya zo zai wuce ta gidanka yana halin tafiya, ka san shi ko baka san shi ba, yana da haƙƙin ka bashi masauki, yana da haƙƙin ka bashi abin da zai ƙarasar da shi zuwa guzurinsa. Almuhim, wasu malaman tafsiri suka ce sharaɗin ya zama musulmi ne, shine wa ibn sabil, suka ce sharaɗin ya zama musulmi ne. Wasu da yawa daga cikin malaman tafsiri sun faɗi wannan. Abi Jafar Muhammad bin Ali yana cewa al-mutajawaz min ardin ila ard, wanda ya fito daga Katsina zai je Kano, ko kuma ya fito daga Katsina ya shigo Kano zai wuce Kaduna, sai guzurinsa ya yanke, to yana da haƙƙin ka bashi abin da zai ƙarasar da shi na guzurinsa. Wannan dai yanzu ba mu cika ɗabbaka wannan ba. Wa ibn sabil, to ga wata tambaya, me yasa ake cewa ibn sabil da larabci? Bahaushe ma sai ce ɗan tafarki, amma ai za mu iya cewa matafi ko? To tafiya tana da ɗa ne? Eh? Tafiya tana da ɗa? To me yasa ake faɗa? Akwai fiqihu a cikin wannan magana da ya kamata mu nemo. Misali, yaro idan yana jinjiri yana rabuwa da babarsa? Yana me? To shi ma mai tafiya an ce yana tare ne da tafiyar. Ba abin da ya fito da shi sai ne? Sai ake ce masa Ibnu sabil. Ma'ana wanda ya ɗanfare wa tafiya, ya lazumce ta, ita ya hara. Sai aka saboda yanda ya dirfafe ta, sai aka ce ɗan tafiya kenan. Ma'ana ba ɗa na haihuwa ba. Bari in ba ku misali. Akwai hadisi duk da dai da ifi ne, maudu'i ne ma hadisin bai inganta ba, amma ma'anarsa tana da kyau. Manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata Ibnu zina. Ya za ku fassara mun wannan hadisin? Waye zai fassara mun wannan? La yadkhulul jannata Ibnu zina. Eh? Eh? Kuna gane fassara wannan hadisin za ku gane wancan ma'anar. Waye zai magana? La yadkhulul jannata Ibnu zina. Ya za mu fassara? Aha. Wanda ya lazumci zina, kaga kenan ba wai shi dan da aka haifa ta hanyar zinar ba. Wanda ya zama aikinsa ne yau da gobe ne yin zina, ba zai yi mai ba, ba zai taba shiga, ba zai shiga aljanna ba. Kun gane ma'anar? Kaga yanzu bisa aka ce Ibnu zina saboda mulazama, zina ta zama masa ɗabi'a da aiki. Shine Bahaushe yake cewa tanduwar maiko. Ina ba ta fahimci wannan. Kaga ba za ka fassara cewa la yadkhulul jannata Ibnu zina, ma'ana ɗan shege ba zai shiga aljanna ba. To shi mai laifin sa bayan Allah ya ce Allah taziru waziratun wuzra, shi ba shi ya shegantaka ba, ubansa ne yayi, kuma a ce ya tafi wuta, ai Allah ba zai haka ba. Idan ya tuba, idan da aka haife shi ya gyara, ya zama mutumin kirki, ko me zai hana shi shiga aljanna? Wallahi babu. Sabanin wasu malamai da suka dinga halakar da mutane cewa dan zina ba zai shiga aljanna ba, ƙarya ne. Shi ne ya ce babansa je kai zina ne, ko ya ce babarsa ta ba da kai? Shi ba bai sanya aka yi ba, tsautsayi ne shi ma aka kawo shi. Kowa ya fi so a ce ta hanyar bai aka haife shi aure. To kaga a nan ba da ɗan ake ba, da wanda ya lazumci aikin zina ake magana. To shi kansa hadisin dama na ce muku maudu'i ne. Shi kansa mutum ko da ya lazumci zina a ce ba zai shiga aljanna ba. A inda yana da imani, musulmi ne, yaje zai dai sha azabarsa ta zina da yayi akan kare, daga baya zo ya wuce ina ne. A Ta iya yiwuwa ma ya lazumci da zina, a abin da ya rage masa na kwana 5 ya mutu yayi taubatan nasiha, taubatan nasuha, ya shiga aljanna, ko ba haka ba ne ba? Allah cewa wala taqrabu zina innahu kana me fahishatan wa sa'a sabila. In ya tuba me Allah zai gafarta masa. In yayi zina sau 1000, in ya tuba Allah zai yi me? Wa duba hadisin Abu Zar, ya ce wa in zana wa in saraka. Annabi ya ce wa in zana wa in saraka. Yace manzo Allah zai shiga aljanna ko da yayi zina, yayi sata. Annabi ya ce zai shiga, zai shiga. Yace wa in zana wa in saraka. Ya sake cewa wa in zana wa in saraka. Annabi ya ce mar eh, wa in zana wa in saraka. Yace kai ko da kai Abu Zar baka so sai ya shiga. Kenan za a shiga ko ba za a shiga ba? To kar baka ji na faɗa haka kuma ka ɗauka cewa bonanza ake baka ka je kai zina. Billahi allazi zaka faɗa bala'i. Tana jawo mutuwar zuciya, tana jawo karewa arziki. Zina tana jawo mutum ya mutu da baƙar fuska ga mummunan zato, ba irin bala'in da zina ba ta jawo. Da haka wala taqrabu zina. Ba wanda aka kira a Qur'ani da ɗan ta'adda kamar mazinaci. Ko qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun wallazina hum lizakati fa'ilun wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai Allah ce me? Faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika, shikenan, fa ulaika humul. Allah ya ce wanda suke zuwa wa mata ba ta hanyar aure ba, kenan ta hanyar me? Zina. Allah ya ce wannan su ne ƴan ta'adda wanda suka ƙetare iyakar Allah, suka shallake ta, suke ta'addanci. Kenan mai aikata zina ɗan ta'adda ne a cikin al'umma. Allah ya raba mu da ta'addanci. An gane wannan ko? Shine wabnus sabil. Na lokaci yayi? To wasailina, da wanda suke roƙonka su ma ka ba su, ka biya musu bukatarsu. Wa fir riqabi, da waɗanda ake yanta su daga cikin bayi, a shi ma ihsani ne ka yanta bayi, ihsani ne ka yi kyauta ga masu roƙonka. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da masu cika alƙawarin su tsakanin su da Allah in suka ɗauka, da masu cika alƙawarin su tsakanin su da mutane idan suka ɗauka. Ina fata an fahimci wannan. Wa aqama sala, su tsaye da sallah, wa ata zakka, su ba da zakka, duk za mu wuce tafsirin. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu mun yi bayani. Was sabirina fil ba'sa, da masu yin haƙuri a lokacin tsananin me yunwa, wadarra, da cututtuka. Wasu malamai sun fassara addarra cutarwa, wasu sun fassara addarra da al'amrad, su ne cututtuka na yau da gobe. Sun ce wadarra as-suqum, cuta da take dirawa mutum, da an fassara addarra da wannan wasu daga cikin malamai. Wasu ka ce a wasabirina fil ba'sa al-faqru, wasu ka ce wadarra shine as-suqum, kamar yadda na faɗa yanzu. Wasu daga cikin malamai sun faɗa abubuwa da yawa, al-ba'sa sun faɗi wani abin daban a kansa, amma dai tafsirin da suke yi baya koma zuwa ga asali. Wannan da muka faɗa ɗin yanzu shine asali a wajen malamai. Wahinal ba'as, kuma su ne masu haƙuri da juriya a lokacin da aka haɗu da abokanan gaba a wajen yaƙi, ana gabzawa ba za su tsere ba, za su tsaya tsayin daka. Kai ina gaba bai kamata mu gaggawa ba, domin akwai bayanai da yawa da ya kamata mu yi a nan. To Allah ya kai mu gobe sai mu dora insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa.